Karon kallon. A za ka tashi mana daga ayata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, manya-manyan malamai da muke zaune da su a wannan guri da almajirai 'yan uwana musulmai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya wa Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu aran rai da tsawon numfashi. Shekarar da ta gabata kaman wasa har ta riga ta shige. To Allah ya sa alkhairinmu ne yafi sharrinmu yawa a shekarar da ta gabata. Wannan kuma da muka shiga, Allah ya ninninka mana yawan alkhairansa daban-daban, albarka Annabi. Ga ma wannan masallaci na zawiyar Baban Muna a Winter Street, wanda tafsirin Ramadan da zamu yi yau 1 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yi daidai da 18 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2026. Kafin mu fara gabatar da tafsiri, ina amfani da wannan dama don gabatar da wasu jawabai da kuma jawo hankali musamman akan wannan wata mai alfarma da muke ciki. Ubangiji yana ce mana tabaraka wa ta'ala: sharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ومن كان مريدا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. A wannan wata da muke ciki, yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana gamankatar ɗin samun babban ni'iman da Allah bai taɓa yi wa wani halitta irin ta ba. Shine Allah ya haɗa mu da Alƙur'ani ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wata Allah ya ce ya saukar Ƙur'anin nan ya zamanto hudan, shine shiriya, linnasi, wa dukkan mutane gaba ɗaya. Mutanen nan min ahmarihim wa abyadihim, jajayensu da fararansu, wa aswadihim, da baƙaƙensu. In dai kai halitta ne kana cikin al'alamu, ba ma iya mutane ba, to wannan Alƙur'anin rahama ne, shiriya ne gare ka. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam. Allah ya ce an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda aka wajabta azumi aka farlanta shi wa al'ummatan da suka gabata kafin zuwanku. Allah ya yi haka ne dan dai ku ji tsoron Allah. Lallai la'allakum tattaquna nan, la'alla ba tana ba da ma'anan taraji ba ne ko ma'anan fata, tana ba da ma'anan tabbas ne, saboda Allah ne yake magana. To yan uwa, daga cikin abubuwan da manzo Allah ya faɗa domin mu yi isti'idadi da wannan wata da tarbansa da samun rahamarsa da take ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan daren farko na Ramadan ya zo, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce futiyat abwabul jannati, duk kofofin aljanna Allah buɗe su yake, wa ghulliqat abwabu jahannam, duk kofofin wuta kuma gaba ɗaya sai Allah ya rufe su, wa suffidatish shayatin, shedanu gaba ɗaya kama su ake yi a kulle su.
Wa yunada munadin, Allah sai ya sa wani mai kira yayi kira, ya ce ya baghiyal khairi aqbil, mara balale ya kai mai neman alkhairi ta hoga watan alkhairin ka ya samu. Wa ya baghiyal sharri, ya kai kuma mai neman sharri a cikin wannan wata a ƙasir ka takaita. Manzo Allah ya ce walillahi utaqa'u minan nar. Allah yana da wasu ‘yantattun mutane da Allah ya ‘yanta su daga wuta, su waɗannan ba za su shiga wutan jahannama ba. Wa zalika fi kulli lailatin min ramadana, a kowane dare, daren jiya Allah ya ‘yanta wasu, shikenan. Katin su ya an riga an tsage su kuma da wuta har abada. Yau daren ma yau za a yi, jibi za a yi, har watan nan ya fita kullun ana ‘yanta bayi, in ji annabi. Mu daure mu zamanto daga cikin wanda za a rubuta mana ‘yantattu daga wutan jahannama. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana musu albishir, yana ce musu atakum shahru Ramadan, ga watan ramadana fa ya zo muku, shaharu barakatin, ramadana ɗin nan wata ne na albarka, yaghshakumullahu fihi, a ciki ne Allah zai lulluɓe ku, fa yunzilur rahmata, Allah yayi ta saukar muku da rama. In dai rama kake nema to ga watan saukar rama ya zo. Wa yahuttul khataya, a cikin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaye, yake gafarta muku dukkan zunubanku. Wa yastajibu du'a, a cikin watan nan ne Allah yake amsan addu'a. Ina masu bukatu, masu addu'o'i iri-iri. Fa arullaha min anfusikum khairan, annabi ya ce to Allah yana sauraron ya ga kun nuna masa alkhairi daga wajenku. Fa inna shaqiyya man hurima fihi rahmatullah. Subhanallahi, shaqi shine wanda aka haramta mai rahamar Allah a cikin wannan watan. Shaqi babban dan wuta kenan, Allah ka tsare mu. Albarkan manzo Allah. Al-Imam Hassan al-Basri yana cewa inna Allah ja'ala ramadana midmaran li khalqihi. Allah ya sanya Ramadana ya zamanto filin tserawa bayinsa na gari. Yace yastabiquna fihi lida'ati, a cikin Ramadana ne za su dinga rige-rige wajen bin Allah. Yace fasabaqa qaumun fafazu, an samu wasu mutane sun dace, shikenan sun yi rige-rige sun samu ramar Allah sun dace. Wata kallafa akaruna, wasu kuma ba su yi amfani da daman da Allah ya ba su a Ramadana ba, fakhabu, sai suka taɓi. To bayan wannan falala na Ramadana, yan uwa, daga cikin abin da ake son musulmi ya yawaita a wannan watan, hadisi sananne na Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah akwai wasu sifa guda biyu da manzo Allah ya sifanta da su a cikin watan Ramadana koyaushe. A wannan sifan manzo Allah yana da su koyaushe, amma a Ramadana sun fi karuwa. Daga cikin sifan nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mudarasatul Qur'an. Jibrilu yakan zo manzon Allah su yi mudarasan Alqur'ani har sau biyu idan Ramadana ta zo. Annabi yana yawan karanta Alqur'ani. Sifa ta biyu da ake son mumini ya sifanta da shi daga cikin sifar manzo Allah shine al-infaqu fi sabilillah. Wannan watan ba watan marowaci ba ne. Kawai duk abin da kake da shi ko mun kankantansa ka ɗauka ka bayar. In kana da ₦100 ka cire ka sai dabinan ₦50 ka raba wa al'umma su samu. Akwai alkhairi. Allah zai ninka maka. Infaqun fi sabilillahi, a ciyar saboda Allah. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadan nasi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi. Annabi ya kasance mafi kyautan mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadana. Amma in kana son ka ga tsantsan kyautar annabi ka jira sai watan azumi ya kama. Hina yalqahu Jibril fa yudarisu alquran. Lokacin da malaika Jibril zai zo wajen manzon Allah fa yudarisu alquran, suna bitan alqur'ani shi da manzon Allah. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hina yalqahu Jibril, in malaika Jibril ya zo masa, ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Manzo Allah ya fi iska da take kadawa mai daɗi, kaji tana shiga jikinka kana jin daɗi, to manzo Allah ya fi wannan iskan kyauta in Ramadana ya zo. To haka dai daga cikin kuma abubuwan da ake nema ake son mai azumi ya sifanta da shi yan uwa shine musamman a wannan watan, yan uwanmu matasa, yawanci dattijai iyayenmu ba su fiye samun tseko da wannan ba, amma mu matasa muna samun wannan. Wannan tsekon shine yawanci yanzu mutum in ya zo sai ka ga wani ya mai da azumi wajen kallon musalsalat, ko musalsalat irin fina-finai masu dogon zangon nan. La ilaha illallah, watan Qur'ani ne. Ko kuma ya zamana kullum mutum saboda wai ya samu sauƙi sai ya zamana TikTok, yana TikTok ko yana Facebook ko yana kaza. Duk wannan ba watan wannan ba ne. Ko za ka yi ka rage kaɗan, watan Alƙur'ani ne.
To daga ciki sannan kuma kar a dinga zaman hira, zaman dandali a rage, ai zan tafi majalisa, a'a, Ramadana ya kama. Ana son musulmi ya sifanta da alkhalwa, yawan kadaita da Allah da yawan karatun Alqur'ani. Fa inna min alamati salamatil qalbi al-unsu billahi wal wahshatu minan nas. Yana ɗaya daga cikin gyaruwan zuciya mutum ya zamana yana kadaita da Allah, yana kuma nisa da mutane. Fa kullama zada unsul abdi bi rabbih, duk lokacin da bawa ya zamanta ya kadaita da Allah, istauhasha min khalqihi, sai kaga baka bukatan halitta kuma, saboda ka keɓanta da rabbul khalaiq, idan haka baka bukatan halitta. Dan haka faj'alillaha sahiban, kamar da Allah ya zamanto shine abokin zamanka, wada'il khalqa janiban, ka ajiye dukkan halittu a gefe, in ji malaman mu na sufaye. Sai sa Annabi Musa, ana son kai koyi da Annabi Musa ko da mutanansa suka zo ya ce qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Eh, ya ce wa ajiltu, Allah na yi gaggawa na zo gurinka dan ka yadda ka shiga cikin matakin wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin ardu has samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ku yi sauri, ku gara, ku yi gudu, ku yi rige-rige zuwa samun ramar Ubangiji, ku samu aljannar da faɗinta yafi faɗin sammai, yafi faɗin ƙasai, wanda Allah ya tanada ta lil muttaqina, wa masu tsoronsa. Allah ya sama cikin masu tsoronsa. Daga cikin abin da ake faɗa, al-imam Sayyidina Isa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, annabi Isa yana faɗa yana cewa al-hikmatu fi asharati ashiya'in, hikima yana cikin abu 10 ne, tis'atun min Hafiz samti. Wato daga cikin abu 10 nan wanda ya ƙunshi hikima, tara duk sun ƙunshi cikin shiru ne. Ana son ka yawaita yawan shiru. Bayan yawan shiru, wal ashiratu fi adami mukhaladatin nasi illa fi ma yanfa'u, kar ka dinga mukhalada da mutane sai cikin abin da zai amfanar. Suna faɗa suna cewa annasu baharun amikun, mutane wani kogi ne mai zurfi, wal bu'du anhum safina, amma nisantan su shine jirgin ruwanka, kwale-kwalenka da zai tserar da kai. Wa qad nasahtuka faqtar nafsikal miskina. To haka dai aka yi ta yi yan uwa, wannan abubuwa da Allah ya kawo mu wannan shekara cikin wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarkan wannan wata. Allah ya ba mu albarka alqur'ani, ya ba mu albarkan annabi da ya zo mana da alqur'ani. Allah ya sa mu zamanto cikin yantattun bayinsa wanda za su samu rahaman wannan wata, albarkan manzo Allah. Muna tawassuli da wannan wata da yanda kun san farkon watan kowa himmarsa tana nan da ƙarfi, ibada za ka zamanto ka samu azima. To yanda himman mu ta tashi da ƙarfi, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. A wannan nake amfani da wannan dama, a kun ga shekarar da ta shige akwai waɗansu da yawa waɗanda muka yi azumi da su, so amma yanzu duka ba sa nan. Da shekarar da ta shige muna faɗan su baban mu su Alhaji Hamza da kakannin mu a nan lungu da irin su kawo Saini su kawo Kulil duka. To amma yanzu wannan shekarar gashi ta zo, wanda ta zo ɗin nan daga cikin rashe-rashen da muka samu, mun samu rashi irin na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Azumin farko babu shi. Eh, Allah tabaraka ta'ala shi kadai ya barwa kansa dawwama. Maulana Sheikh Dahiru bai nan. Gashi bani mantawa lokacin shekarar da ta gabata mahaifiyarmu lokacin yana ce mata za mu rufe azumi a 20, ta ce sai an kai 25. To yanzu gashi bata nan ita ba. Allah ya musu rahama. Shekaran jiya muke samun labarin rasuwan ɗaya daga cikin ƴan uwa masoya, Sayyidi Usman ɗan Shehu Abdulkadir Zaria, ƙanin Khalifa Sani Zaria, Allah ya masa rasuwa. Muna amfani da wannan dama Allah ya gafarta masa. Ga shehin malami shehi rigirigi Shehu Usman Kusfa, shi ma an tafi. Haka dai duniyar take ta garawa, yawmun laka wa yawmun alaika, haka za a yi ta tafiya. To muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna amfani da wannan dama musamman shi Shehu Sani Khalifa, halin da yake ciki Allah tabaraka ta'ala ya fitar da shi. Yau kun ga ana maganan an je kotu amma ce su kawo shi, amma dai ba su kawo shi ba. To mu muna roƙon Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da shi, Allah ya masa mafita, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka ga su baban mu Shehu dan azumi, ga su malami na Shoman tallafi da sauransu, duka muna nan a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu fara jan wasu daga cikin ayoyi yanda muka tsaya. Mun tsaya a cikin Ali Imrana, Aya ta 136, yau za mu tashi ta 37. Idan aran ma ya ja mana insha Allah Tabaraka wa ta'ala, daga nan kuma sai mu dawo mu yi tafsiri daidai yadda Allah ya tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Albarka annabi, muna roƙon Allah ya dafa mana. 'Yan kwamitin wannan tafsiri, Allah ya saka muku da alkhairi, da kwamitin masallaci gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu fara a sa'a. Akaramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A shekarar da ta gabata, ayar da muke ciki, in ba za ku mance ba, muna bayani ne akan kissa na yaƙin Uhudu. Akwai yaƙunƙuna biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su. Annabi ya yi yaƙunƙuna da yawa, amma wannan suna daga cikin manya-manyan yaƙunƙuna da ba za a mance su ba. Akwai yaƙin Badar, sannan akwai yaƙin Uhudu. Shi yaƙin Badar yana daga cikin yaƙin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu musulmai nasara. Ya zamana sahabban manzo Allah su 300, kafirai su 1000, amma a haka Allah ya ɗora su akan kafirai, suka rinjayi kafirai. Ya zamana an kama kafirai 70, an kashe guda 70. Wannan abu ya taɓa kafiran Makka ƙwarai da gaske. Bayan shekara ɗaya da yaƙin Badar, sai suka fara ta'alibi, suka fara haɗo runduna, suna haɗo runduna domin su zo su ɗauki fansa akan abin da manzo Allah ya musu. Bayan shekara ɗaya cif shine suka haɗo daga ƙabilu daban-daban, daga gurare daban, aka tafi aka je za a yi yaƙin Uhudu. A lokacin sai da suka haɗa rundunan mutane 3,000. Bayan sun haɗa rundunan mutane 3,000, suka haɗa raƙumai 3,000, dawaki kuwa sun kai guda 200. A lokacin kana maganan dawaki, kaman kana maganan a ce maka yanzu mutum zai je yaƙi, ya je maka da irin manya-manyan jiragen yaƙin nan, haka doki yake a lokacin. Sai da suka haɗa dawaki guda 200. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari, baffansa Al-Abbasu shi ya turo wa annabi leta a ɓoye cewa ga Quraishu sun haɗo gangami daga kafirai daban-daban, za a zo a yaƙe ka, ana son a yi isti'salin ku gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari ya haɗa runduna, abin da manzo Allah ya haɗawa na runduna mutum 1,000. A 1,000 ma aka samu munafukai suka janye 300, saura 700. To a wannan yaƙin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu ga, ba zan yi bayanin yaƙin yanzu a jumlace ba, amma ayoyin da za mu dinga karantawa su ne za su dinga ba mu mawaƙif ta yadda za mu zo mu ce a nan an yi kaza. A lokacin manzo Allah yadda ya raba sahabbansa, yayi katiba katiba, annabi yayi sansani sansani na sahabbai, haka manzo Allah yi. Bayan manzo Allah yayi wannan, gurin da annabi ya fara tarkizin ajiye sahabbai, sai ya ajiye su akan wani dutse da ake ce masa Jabalur Rumat, dutse na masu harbi. Manzo Allah sai ya ce aikin ku akan wannan dutsen kawai ku riƙe kifiya, in sun biyo mana ta baya da dawaki kuma yadda su, mu kuma ku bari mu kara da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Zubair shine shugaban su, mutum 50. Da aka fara yaƙi kuwa, ana fara yaƙi sai Allah ya ba musulmai rinjaye. Kuma annabi ya musu wani kamar yadda za mu gani a gaba, ya ce idan kun zo ko kun ga mun yi nasara, kar ku bar kan dutsen nan. Ko kun ga an yi nasara akan mu, kuna ganin tsuntsaye suna ɗauke naman jikinmu, manzo Allah ya ce kar ku sauka daga kan dutsen, ku tsaya, umarni na ne. Bayan annabi ya gama musu haka, an zo an gama yaƙi, suna ganin kaman an yi nasara, an kashe kafirai, an kashe wanda yake riƙe da tutansu na farko, wanda yake riƙe da tutansu na biyu, na har zuwa mutum bakwai an kashe, ana kakkashe su, kafirai suna gudu. Kawai sahabban nan wasu daga cikin su sai suka saba, subhanallahi, sun saba umarni bayan an ce su tsaya. To fa suna sakkowa, shi kuma lokacin sayyidina Khalid bin Walid kafin ya musulunta da rundunansa ta baya, to da ya hauro ne fa kuma shikenan abu sai juya wa musulmai.
Tun da ya juya shi kenan sai kisa, a kashe wannan, a kashe wannan. Sayyidina Rasulullahi, in kun ga wahalan da ya sha, gashi har da mala'iku an gani suna tare da annabi. Manzo Allah yana yaƙi, ga Jibrilu a hannunsa na dama, ga Mika'ilu a hannunsa na hagu. Amma duk da haka, saboda sahabban nan sun saba umarnin manzo Allah, in kun ga abin da aka yi annabi, annabi a yaƙin sai da aka yi mai sara da kwalkwalin kansa sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ratsa cikin kansa, sai da aka karya haƙorin manzo Allah, aka cillo kifiya ta tsaya a dasorin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan saboda a gwada maka saba umarnin annabi ba kyau. Falyadharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To wannan bala'in da musulmai suka shiga, hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, ya za a yi muna tare da annabi amma irin wannan musiba ta zo ta riske mu? Suna cikin wannan. To shine sai Allah tabaraka ta'ala yake rarrashin su bayan an gama, kafirai sun tafi, sai Allah ya ce musu: qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Allah ya ce qad khalat, haqiqa sunanun, an samu wasu al'ummatai, qad khalat, da suka shuɗe, min qablikum, kafin zuwan ku, fil ardi, a wannan doran ƙasan. Allah ya ce to fanzuru ko fasiru fil ardi, ku yi tafiya a doron ƙasa don ku binciko ya Allah ya halakar da Adawa, ya Allah ya halakar da Samudawa, ya Allah ya halakar da mutane iri-iri. Allah ya ce sai kun yi tafiya a doron ƙasa. Fanzuru, domin ku je ku gane wa idon ku, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah, masu ƙaryata annabawansa yake. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku je ku gane wa idon ku. To a nan sai malaman tafsiri suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala yayi wannan bayanin ne tasliyatun min Allah lil mu'minina. Allah yana rarrashin su akan irin halin da suka tsinci kansu a ciki. To a wannan ayan akwai abu uku. Abu na farko da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa sunanun sun gabata. To me malaman tafsiri suke nufi da as-sunanu? To as-sunanu tana da fassara guda uku a wajen malaman tafsiri. Akwai as-sunan, jam'i ne na as-sunnatu. In an ce as-sunnatu wa hiya dariqul mustaqim, hanya madaidaiciya. In an ce as-sunna ana nufin at-dariqa, in an ce at-dariqa ana nufin sunna. Sai sa in ka ce mana yan dariqa, ka ce mana mu ne sunna. In ka ce sunna, ka ce dan dariqa, idan ka dawo cikin mu. As-sunna tana nufin at-tariq al-mustaqim, hanya madaidaici. Suna faɗa suka ce wa fulanun ala sunnati, ai ala dariqil istiwa ila yamilu ila shay'in min al-ahwa'i. Idan an ce a sunna, mutum yana kan wani tafarki madaidaici wanda baya karkata wa kan zuciya. Sai sa wani mawaki yake cewa fala tajza an min sunnatin anta sirtaha fa awwalu radin sunnatun man yasiruha. Anan qad khalat sunanun min qablikum, sunan tana nufin hanya, ma'ana na ɗaya kenan. Wa sunna ma'ana na biyu kuma tana nufin al-imamul muttaba, mutumin da ake bin sa, wani jagora, wani babban kuduwa wanda ya zamanto mutane tafarki. Wannan mutumin ana iya kiransa da as-sunna. Sai ka ce kai fulanun sunnatun, shaykhun sunnatun, wana kansa sunna ne. Suna kiran wannan da as-sunna. Kamar yadda wani mawaki yake cewa min ma'sharin sananat sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Sunnatun a nan yana nufin mutum jagora na gari. Akwai kuma as-sunnatu da ma'anan al'umma, kacokam ɗin al'umma, sai a kalle ta a ce sunna ce wannan al'umma, ana nufin sunna. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ma ayanan nasu min fadlin ka fadlihimu wa la ra'aw mislahum fi salifi sunani. As-salifu salifu sunani a nan yana nufin al'umma da suka gabata. To idan ka ɗauko as-sunna tana nufin hanya, as-sunna tana nufin jagora, as-sunna tana nufin al'umma. To wannan ayar wace ma'ana take nufi da Allah tabaraka wataala yake cewa qad khalat min qablikum sunanun? Sunanun a nan tana wani ma'ana ne? Tana ma'anan as-sunna bi ma'anan al'umma, ba tana nufin hanya ba, ba tana nufin jagora guda ɗaya ba, tana nufin al'umma. Ma'ana qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa wasu al'ummatai gabaninku sun shuɗe, fasiru fil ardi, dan haka ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, domin ku gane wa idonku ya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata Allah tabaraka wa ta'ala yake. Bayan haka a cikin ayan nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Wannan Bahaushe yana da wani karin magana da yake cewa tafiya mabudin ilimi, sa yana faɗan wannan. To daga cikin wannan ayan tana kwadaitarwa da Allah ya ce fasiru fil ardi, yana daga cikin wayewa.
Kullun kar mutum ya zauna ya dunkule a garinsu, banda garinsu bai san ko ina ba, duniya tana da faɗi. In ka samu hali ka yi tafiye-tafiye, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, zaka ga abubuwan al'ajabi, zaka ga abubuwan ban mamaki. Wanda ko yanzu a nan kurkusa in ka je sai sa zaka ga garuruwa suna ajiye abubuwan tarihi. In an zo sai a ce maka akwai tarihin kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kuma duk mutum wayayye in ya zo gari abin da zai fara nema menene tarihi da al'adu na waɗannan mutanen garin sa, abin da yake fara. To sai Allah ya ce maka fasiru, ku yi tafiya a doron ƙasa. Misali zaka ga inda Allah yake yaban masu tafiya yana cewa faqra'u ma tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Hakika Allah ya sani daga cikin ku akwai marasa lafiya, wasu daga cikin kuma yadribuna fil ardi, aikin su kenan yawo a doron ƙasa suna tafiya, yabtaguna min fadlillahi, suna nema daga falalan Allah, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma kullun aikin su shine yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cikin suratul Rum yana cewa qul, ka ce musu, siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablu. Ku yi tafiya a doron ƙasa domin ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka bijirewa umarnin Allah yake, yaya ƙarshen su ya kasance. Yanzu kana son ka ga labarin Adawa, garin na nan. In kana son ka ga labarin Samudawa, garin na nan. In kana son ka ga mutanen Annabi Lut, garin na nan. Ka je Sadoma Amora, zaka je zaka ga waɗannan mutanen, zaka ga irin yanda suke abin nan gidajensu da yanda suka rayu, zaka ga waɗansu irin abubuwa na ban mamaki. Dan haka zai sa ka ƙara tsoron Allah. Sai sa Allah tabaraka ta'ala yake cewa ku yi tafiya. Suratul Ankabuti ma Allah yana gaya mana yana cewa qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa. Ku yi tafiya a doron ƙasa, ku lura ku gaya Allah ya fara halitta. Wannan al'amarin babban mamaki ne fa. Akwai guraren da zaka je yanzu a duniya, in ka je ana musu rana wata, ana musu rana wata 6, wani sa'in wata 7, ba daukewar rana, rana tana tsaye cak. Sannan a yi musu dare ma kuma wata 6. Zaka ga abubuwan ban mamaki, zaka ga waɗansu irin gurare. Yanzu ka tafi tsakanin irin kaman ka tafi tsakanin Rasha da irin ƙasar su Kazakhstan, irin su Pakistan da wasu yanki na Iran, akwai wasu irin duwatsu da zaka je ka gani masu abun mamaki. In ka je gurin kai ka ce in akwai dutsen da in kawo in kai haka zaka iya taɓo sama. Zaka ga abubuwan man mamaki. Da haka ana son mutum ya dinga zuwa yana abin nan, musamman yanzu mu da muke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda muke kaunan Annabi, muke burin mu ga duk wani abu da yake da asari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce in ka samu hali ka haɗa kuɗinka ka tafi Saudiya, ka je ka ziyarci manzo Allah, ka je ka yi muwajaha, ka ganka ka ce yanzu kafana ne take taka gurin da manzon Allah ya taka. In ji Maulan Musho Ibrahim ya ce wa hasbi ko menene shau yake faɗa, wa hasbi menene a baitin da shau yake faɗa cewa ya ishe ni dai in ga abin da Annabi Muhammad ya gani. Ka je ka ga ɗakin Ka'aba malam, ta yanda kana shiga in farkon zuwanka ne, in ka hango ta a tsaye wannan baƙawuluk ɗin sai ka ji gaban ka ya faɗi. Zaka ganta ta yi gingim a gaban ka. Ka ga abubuwa, ka tafi irin su kogon Hira, ka tafi gurin da muke maganan nan, Uhudun nan da manzo Allah yake magana ana gazwatu Uhudin, ka je ka ga dutsen gashi nan, Jabalur Rumat din da aka ce manzo Allah ya ce sahabban nan su tsaya akai, ka je ka gan shi duk gashi nan. Amma wannan duka sai kayi siru fil ardi, sai kayi tafiya a doron ƙasa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Allah ne ya shimfida muku ƙasa, ya ba ku umarni ku yi ta tafiya akan doron ƙasan nan, ku ci daga arzikinsa. Bayan kun ci kuma mutum an ƙare gaba ɗaya, wa ilayhi nushur, gaba ɗaya tashi nan gurinsa za a koma tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa safiru, ku yawaita yin tafiya, tasihhu, za ku samu lafiya. In kana neman lafiya ka yawaita tafiya, in ji Annabi. Wa taslamu, za ku kuɓuta daga dukkan wasu cututtuka, daga dukkan waɗansu abubuwa. Ko gari ne aka dame ka, ka tafi, ka fita ka je wani waje ka dawo. Za ka ga ana marmarin ka, amma ka zauna yau kullum tun da ka zo a nan ake ganin ka, mutane kuma sai su fara. Amma in kana tafiya za ka ga abubuwa na ban mamaki. Al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu yana da wani baiti da yake cewa tagharrab anil awtani fi talabil ula. Ka bar garinka in kana neman ɗaukaka, ka tafi wani gari, can ne za a je a ga girman ka.
Wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi, ka dinga yawan tafiye-tafiye. A cikin tafiye-tafiye akwai wasu fa'ida guda biyar. Na ɗaya, tafarruju hammin, akwai yaye damuwa. In abu ya dame ka a garin da kake, fitan Allah yadda ka tafi wani gari, zaka ga ka samu saukin damuwan. Waqti sabu ma'ishatin, akwai dan neman abin da zaka ci na rayuwa ka rufa kanka asiri. A hanyar tafiye-tafiye ana samun wannan. Wa ilmun, akwai ilimi a tafiya. Wa adabun, akwai laduba da zaka koya wanda in kana zaune a garinka sai sake cewa na zaune bai ga gari ba. Akwai abubuwan da in mutum ya maka wannan, kai ka san in yana yawo ba zai yi ba. To in kana yawo zaka yi mu'amala da mutane iri-iri, akwai adab. Sannan wa suhbatu majidin, zaka samu abokantaka da mutanen kirki. To duka haka zaka yi ta gani. Malamai suna faɗa suna cewa alharakatu walud wasukunu aqir, yawan tafiye-tafiye walud yana haifar da alkhairai da arziki. Wasukunu aqir, amma ka zauna a guri ɗaya kuma kaman wanda baya aihuwa ne, haka ba alkhairin ka ba zai taba motsawa ba sai ka yi tafiye-tafiye. Da haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa daga cikin addu'o'in da ake karɓa akwai addu'o'in matafiyi. A hadisin Abu Huraira ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'awatin mustajaba la shakka fihinna. Manzo Allah ya ce akwai wasu addu'o'i da karɓaɓɓu ne, babu kokonto a cikin sun ji annabi. Addu'a ta farko, da'watul mazlumi, addu'an wanda aka zalunta. In an zalunci mutum yayi addu'a, to Allah baya juyar da addu'ar sa. Mu kiyayi zaluntan junanmu. In ka sake maka addu'a ba zai faɗi ba, sai Allah ya karɓa duk daren daɗewa. Wadawatul musafiri, akwai addu'an matafiyi. Duk lokacin da zaka yi tafiya, tafiya da ba ta saban Allah ba, ba za ka saba wa Allah a ciki ba, to a cikin wannan tafiyan ka daure, in kana da bukatu kai ta addu'a, Allah zai biya maka bukatunka. Sannan wada'awatul walidi ala waladihi, sannan akwai addu'an mahaifi akan ɗansa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan babban al'amari ne. Ba wanda zai gaya maka girman addu'an mahaifi akan ɗansa sai wanda ya rasa mahaifi. Mu yanzu da muka rasa iyayenmu muna jin wani iri, muna kallon mun rasa wani gaba da babu abin da zai iya cike mana shi. Billahi lazi, in kana tare da iyayenka kai musu biyayya, ka bari su ta maka addu'a ba dare ba rana, ya fi duk wani addu'ar da zaka je ka yi. Duk wata addu'ar da zaka yi, mahaifinka ko mahaifiyanka su maka addu'a kai shekara 1000, addu'an bakin su ɗaya yafi naka. Da haka zaka samu wani in yana tare da iyayen yanzu yana ganin samuwansu. Da mu ma duk mun ji haka, samuwansu sai ka dinga ganin wannan ai kaman wani bonus ne kawai, ba ko ba haka ba ne. In tabihu, ba za ka san ɗaci ba tukunna sai ka rasa su. Za ka ga al'amura suna canja maka. To sai ya zamana abin da za ka yi, kai kana musu addu'a, su ma a can lahiran ko sun tafi za su yi maka addu'a. Amma in suna raye, ka yi biyayya kuma ka yi ta neman su yi ta sa maka albarka. Kar ka bari wallahi nadama ya kama karan da za ka zo ka rasa su kana cewa da tana nan yanzu da ta mun addu'a, da yana nan da ya mun addu'a. Kar ka bari. Iyaye wani babban garkuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba wa mutum, wanda idan ya rasa su to kuma sai kariyan Allah, sai kariyan Allah. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala, mu da muka rasa namu iyayen, Allah ya musu rahama. Wanda suke da nasu iyayen, Allah ya tsawaita musu rayuwarsu cikin lafiya da imani. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fa'idan tafiya, Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu, in ka duba cikin diwaninsa yana faɗa ko yanda Shehu ya faɗi garuruwan da ya je da tafiyoyin da yi, yana faɗa yana cewa watan yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala fagadartu audani wa ali wa usrati, na bar garina, na bar iyalaina, na bar dangina, ajubul falalam ashku qaddu kalala, ina shiga nan in fita nan, in shiga garin nan in fita nan, ban taba jin na gaji ban ji Shehu Ibrahim. Yace bi kaulaka dauran aw bi wofin wa marratan bi bari sadaril fasiqina kusala. Yau in ina kaula aw bi wofin, wata rana sai ka ji ni a Yofa, wa marratan bi Barisa, wata rana ka ji ni a Faransa, daril fasiqina, garin fasikai, kusala magandata. Yace kai ba nan ba, bi Baljika yauman, wata rana zaka ji ni a Belgium, Europe kenan ko. Summa yawman tajawulan bi qahiratin abghiyuna ka jamala, daga Belgium wata rana kuma yaka ji na tafi ƙasar Masar, na tafi Alqahira. Yace li Abdul Malik al-Qarmi qad ji'tu mawhinan wa malan dunan abghi fa ba khayala, zan je Misar in sadu da li Abdul Malik, Abdul Malik sai Abdul Malik sirkin Shehu Ibrahim, yake cewa qad ji'tu mawhinan, nazo cikin dare, wa malan dunan abghi fa ba khayala. London ma Shehu Ibrahim bai batta ba, Sai da ya sauka cikin ta. Bi Bairuta, wata rana zaka ji ni a ƙasan Beirut. An Hussina, wata rana ka ji na tafi China. Bi sharqi khadimar rasul ilahi al-arshi wa ta'ala, amma fa in naje hidimar manzon Allah ita ta kai ni. Shehu radiyallahu anhu ya ce Karashi biya kallaftu alama waddati a Garashi. Kun san garin Karashi shine babban birnin Pakistan ko? Karashi. Shehu Ibrahim ya ce zaka ji ni a gurin. Kallaftu alama waddati, na bar masoyana a gurin. Masiri ilal maula wa jalla jalala. Kai ƙarshe ya ce lihon koka min bankoka ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa hawa dala. Wata rana in je Hong Kong, wata rana in je Bangkok. Yace ga dai hadimin nan naku ya Rasulullahi ya zo yana ta tafiye tafiye cikin hidimta muku. Libakina min kantona bisini na iyan wa kaulaka tad'u qad abantar rihala. Shehu Ibrahim ya ce zaka ji ni a Bekin, zaka ji ni a Kantona, zaka ji ni a China wata rana. Ga kaula nan tana ta kira, wai Shehu Ibrahim yaushe zaka dawo ne? Shehu yaushe zaka dawo? Shehu ya ce na yi nisa. Yace bari in gaya maka daga cikin tafiye-tafiye da na yi, alautul biharaz zakhirati. Shehu Ibrahim ya ce na hau manya-manyan tekuna, kai manya-manyan kogi, irin jiragen ruwa ɗin nan na hau kansu, azzakirati kenan. Wa inni alautul qura. Shehu Ibrahim ya ce na shiga alqaryu wal mudna, na shiga cikin birane, balhal jibala, kai har kan duwatsu na je. Amma kun san duk me yasa Shehu Ibrahim yake yin wannan? Yace arumu ridal bari li nusrati dini, ina neman yardan Allah li nusrati dinihi, dan in taimaki addinin Allah, wa ubrizul jilil jadid misala, domin kuma in bayyana wa aljilul jadid wannan tsaran samfuri na matasa, in bayyana musu yanda ake bin Allah. Kai ma in kana so ka yi tafiya, to kai ma in kana son ka zamanto wani, ka dinga tafiya, amma tafiyar taka ta zamanto mai manufa irin na Shehu Ibrahim, ya zamanto nusratan lidinillahi, dan ka taimaki addinin Allah. To bayan tafiya, a ƙarƙashin wannan ayan Allah tabaraka ta'ala ya ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku kalli yanda Allah ya halakar da almukazzibina, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. To a ƙarƙashin na abin da zai baku mamaki, akwai al'ummatan da suka gabata, in ka duba Qur'anin zaka ga yana gaya maka akwai al'umman da kala-kala wanda Allah ya halakar da su, kowa da irin abin da Allah ya halakar da shi. Misali akwai Fir'auna da mutanensa ko, da suka ƙaryata Annabi Musa, da me Allah ya halaka su? Al-gharqu. Allah sai ya dilmiyar da su a cikin ruwa. Haka mutanen Annabi Nuhu su ma da al-gharqu, dufana, aka dilmiyar da su a cikin ruwa. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa akan Fir'auna, yana cewa wastakbara huwa wa junuduhu. Fir'auna da shi da rundunansa sun yi girman kai fil ardi, a doran ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba, wa zannu annahum ilaina la yurja'una, azatan su wai suna ganin su ba za su komo wajen mu ba. Allah ya ce fa akhaznahu wa junudahu, da shi da rundunan nasa muka damƙe su, fa nabaznahum fil yammi, muka jefa su a cikin ruwa, fanzur kaifa kana aqibatu zalimina. Allah ya ce ka duba yadda ƙarshen alzalimai ya zamanto, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsaru. Kaga Fir'auna da dilmiyarwa Allah ya dilmiyar da shi. Kaga fanzur kaifa kana aqibatul zalimina, a nan yana nuna maka aqibatul mukazzibina da ayan nan ta faɗa. Yanzu mun samu guri ɗaya, mun ga ƙarshen Fir'auna. Akwai al'umman da su kuma ba da ruwa Allah ya halakar da su ba. Akwai al'umman da al-khasfu, malam, ƙasa ake sawa ta murgina kawai. In an sa ta ta murgina ko ta dare kawai mutane su faɗa, kamar yadda kuke gani yanzu ana yin, me ake kiran wannan abin da ake yi? Earthquake ko girgizan ƙasa. Sai ka ga malam mutane suna ta halaka. To akwai waɗanda wannan alkhasfu ɗin Allah yake shafe su da shi. Misali wanda Allah ya musu wannan su ne kamar mutanen Annabi Lut, wanda suke alƙaryan Saduma Amura, saboda su aikin su shine ba sa bin mata, namiji ba zai bi mace ba sai dai bi namiji dan uwansa, mace ba za ta bi namiji ba sai dai ta bi mace ‘yar uwanta. Ba sa yin wannan. Allah tabaraka ta'ala da ya tashi halakar da su sai ya shafe su kawai. Allah tabaraka ta'ala yana cewa falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha, subhanallahi, wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Allah ya ce da al'amarin mu ya zo kawai ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mai da ƙasan garin ya koma sama, sama ya koma ƙasa. Kawai muka yi ta musu ruwan duwatsu daga cikin jahannama. Akwai waɗanda su kuma zaka samu al'ummatan da suka gabata Allah tabaraka ta'ala ya halaka su ne da arrihul aqim, iska wacce take mai sanyi, mai ƙarfi, mai rusa komai, kamar mutanen Adawa. Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa fi adin iz arsalna alaihim ar-rihal aqim ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karrami. Adawa su muka aika musu wani irin tsandawarin iska Wannan iskan duk abin da ta tarar ba ta barinsa, duk ƙarfin bishiya, duk yawan gida, duk tsayinsa, duk ƙarfin dutse, komai sai ta mai da shi diddigagge kawai. Su kuma da wannan Allah ya halaka su. Akwai wanda Allah ya halaka su da ƙarfin tsawa, kamar mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Shu'aibu. Waɗannan duka da tsawa Allah ya halaka su. Allah yana faɗa yana cewa fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina. Allah ya ce kalli ƙarshen makircin su yanda ya kasance, gaba ɗayan su mun dammare su, mun ruguza su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yana faɗa yana cewa inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu kal hashikashimil muqtadir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun aika musu tsawa. Wannan tsawon Allah Tabaraka wa ta'ala yakan turo mala'ika Jibrilu ne. Mala'ika Jibrilu ne yakan zo kawai in ya busa kawai shikenan, komai sai ya tsandare, sai ya tsawa, saboda yanayin girman mala'ika Jibrilu. Akwai mutanen da Allah ya azabta su kaman Banu Isra'ila, su kuma almashu, shafe halittan su ake sai su koma birrai. Mutum ne da yatsunsa biyar da komai nashi, kawai sai a shafe shi sai ya koma buri. Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Allah ya ce muka ce musu ku zaman to birrai. To da haka fanzur kai fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, ko fanzur kaifa kana aqibatul zalimina. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son kai tafiya dan ka je ka gane wa idan ka, in ka gane wa idan ka kai ma kuma sai ya zama ka shiga cikin taitayinka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haza bayanul linnas. An ja ko? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haza bayanul linnas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Haza, kun ga wannan alqur'ani da ake muku bayanin da yake da ya zo muku bayanan linnasi. Alqur'anin nan bayani ne yake yi wa mutane, yana fayyace musu ƙarya da gaskiya. Wa hudan, alqur'anin nan shiriya ne. Wa mau'izatun, alqur'anin nan wa'azi ne, amma falil muttaqina, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Wannan a haza ɗin nan suka ce ishara ne ya udu ila alqur'ani, yana komawa kan alqur'ani, ko kuma haza ɗin nan ismu ishara ne da bayanin sa yake komawa kan qad khalat min qablikum sunanun ɗin nan. To wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa yana cewa wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu wala tazanu wa antum la'alawna in kuntum mu'minin. Wala tahinu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku yi raki, wala tazanu, kar ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku. Wa antumul a'launa, ku ne kuke madaukaka, addini ne zai yi sama. In kun riƙe addinin nan za ku yi sama, in kuntum mu'minina, in kun dawwama kuna kan mu'minai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne saboda ya rarrashi sahabban nan, ganin irin abin da ya same su ranar Uhud da irin waɗanda aka kashe a cikin su. Daga cikin wanda aka kashe akwai, za mu zo mu gani a gaba, akwai irin su Sayyidina Hamza, baffan manzo Allah. To shine Allah yake gaya musu kar ku yi raki, ya ga yadda suka damu. Wala tazanu, kar ku yi bakin ciki, haka rayuwa take. Wa antumul a'launa, tunda kuna tare da annabi ku ne a sama. In kuntum mu'minina, matuƙar kuna nan akan mu'minai. Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa in hazama ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzo Allah sun ruguje a filin yaƙin nan yawma Uhudin, ranar Uhud. Yace fa bainahum kazalika, suna cikin wannan yanayin bayan sun rushe, iz aqbala Khalid ibn al-Walid bi khayl, kawai sai ga Khalid ibn al-Walid bayan fa an musu jina-jina, sai ga sayyidina Khalid ibn Walid kuma ya ɗauko doki, dawakinsa suna tafiya a kansa. Kun san shi sayyidina Khalid bin Walid kafin ya musulunta jarumi ne, ba a taba cin yaki ba a taba cin nasara a kansa ba a filin yaki. Haka bayan ya musulunta ba a taba cin nasara a kansa ba. Sai sa ake kiransa da Saifullahi al-Maslul, shine zararren takobi na Allah. To suna zaune kawai an dan ji jiki ana dan hutawa kaɗan, kawai sai suka ga Khalid bin Walid ya zo, yuridu an ya'lu alaihimul jabala, dan dutsen da suka je suka fake ma yana so ya haura ya karasa su. Faqala annabi, sai manzo Allah ya ce Allahumma la yu'lan alaina, Allah kar ka bari ai nasara akan mu yau. Allahumma la quwwata lana bika, Allah ba mu da ƙarfi illa bika, sai dai da kai, ba mu da ƙarfi illa bika, sai da kai. Allahumma laysa ya'buduka bi hadhihi albaldati ghairu haula'i, Allah waɗannan mutanen da na fito da su iyakan su kenan, in ka bari aka kashe su wa zai bauta maka a doron ƙasa? Ba mai bauta maka. Fa anzalallahu hadhihi alaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayan na cewa me hadha, wato wala tahinu, kar ku yi raki, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, wa antumul alauna, ku ne madaukaka, in kuntum mu'minina, in kun zamanto mu'minai. Ana jin wannan kawai wasaba na farun minal muslimina, musulmai sai suka firgita suka miƙe.
Suka samu masu harbi kwari da baka a cikin su, fasa'idul jabala, suka hau kan dutsen, waramau kailal mushriki, da suka dinga jifan mushrikan nan da kifiya, hatta hazabu, har sai da suka tarwatsa su. Fazalika qaulullahi ta'ala, to wannan shine ma'anin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa antum la'alawna, ku ne madaukaka. Al-imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayan ya ce wa fi hadhihi al-aya bayanu fadli hadhihi al-umma. Yace a cikin wannan ayan akwai bayanu fadli hadhihi al-umma, girman wannan al'umman ta manzon Allah. Ayan nan tana maka bayanin girman wannan al'umma. Li'annahu khadabahum bima khadaba bihi anbiya'ahu. Domin Allah yana magana da ni da kai da sahabban manzon Allah da sauran al'umman manzon Allah da irin maganar da yake yi da sauran annabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Musa, yana cewa innaka antal a'ala, Annabi Musa kai ne maɗaukaki a sama. Sai ga mu kuma al'umman annabi Allah yana ce mana wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, saboda girman al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda dan haka hadhihi al'umma, haka wa qala li hadhihi al'umma, haka Allah ya gaya wannan al'umma. Sannan ita wannan lafazi na al'alauna wa antumul a'launa, za ku ga an yi ishtiqaqin ta nema daga sunan Allah. Allah shine al'ala'i. Sabbih isma rabbikal a'la. Waye al'ala a nan? Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai kuma ya kira mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da antumul a'launa, ku ne madaukaka. To a nan yana da kyau a yi wani dajiya musamman akwai za ku ga kaman su ‘yan uwanmu wahabiyawa a cikin irin tauhidinsu suna kasa tauhidi gida uku. Sukan ce akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ko idan sun ce tauhidul asma'i was sifat, sukan ce shine tauhidul da Allah Tabaraka wa ta'ala a kadaita Allah da sunayensa wanda ya kira kansa alqur'ani ko ya sifan ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da shi a cikin hadisi ingantacce. To amma matsalan shine sun mance da wata ƙadiyya ƙwaya ɗaya wanda ko ayoyin ne ba su karantawa, sai ka ga wannan raba tauhidin nasu ya jawo a kansa suka ginu suke kafirta musulmai. Idan mutum ya zo sai ka ji ya ce ai wannan abin, kaga akwai sunayen Allah ya hakikatan, akwai sunayen Allah da ba a arawa kowa, wannan ba wanda yake ɗaukar su sai Allah. Misali waye wani bawa ne za a zo a kira shi Allahu? Akwai wani bawa ne ya ce sunan ka, ya ce suna na Ar-Rahmanu, ya isa? Sai ya hada da Abdu, sai dai ya ce Abdus Zati kenan, Abdurrahman ko Abdullahi. To amma akwai sunayen Allah kuma da Allah ya ga dama yana arawa bayinsa waɗannan sunayen. Wannan sunayen shine kaman wannan. Allah yana gaya wa al'umman annabi wa antumul a'launa, ku ne al'a'launa, kuma sabbi isma rabbikal a'la, shine Allah al'a'la, mu kuma yana kiran mu al'a'launa. Sannan zaka samu daga cikin sunaye da Allah yake arawa bayinsa, suna Allah ne, amma za ga yanzu kaman sunan al'azizu, ana samun wannan bawa ya ɗau wannan suna a Qur'ani. Zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Waye al azizu a nan? Allah. Allah ne ko? Haka ne cikin suratul baqara. To nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Yusuf, ana magana akan ƴan uwan Annabi Yusuf da suka zo gabansa. Da suka zo gabansa suna neman ya taimake su, ba su gane ɗan uwansu ba ne, suna neman ya taimake su ya ba su abinci. Me suka ce? Ya ayyuhal azizu massana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin muzjan. Kaga ya ayyuhal azizu, waye al azizu a nan? Annabi Yusuf. A can kuma al azizu waye? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To kaga tauhidin kowa biya akwai ero ko? An dan samu buli kaɗan, ku yi gyara, akwai gyaran fiska. Sannan zaka samu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kunna izrawattunna yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su'in qalat imra'atul azizi, matan al-azizu, azizu Misra, sai ta ce waye al-azizu Misra nan? Mai gidan Annabi Yusuf. Kaga shi ma Allah sai ya kira shi da al-azizu. Ka gani? To bayan wannan, badda wannan sunan, akwai sunan al-maliku. Allah shine al-maliku, kuma ana iya kiran wani bawa ma al-maliku. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku a nan Allah, al-quddus Allah, as-salamu Allah, al-mu'minu Allah, kai ma al-mu'minu. Babu Akwai. Kuma almaliku Allah. Sannan can a cikin suratu Yusuf Allah ya ƙara gaya mana ya ce wa qalal maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab wa sab'a sumbulatin khudurun wa ukhra yabisatin ya ayyuhal malu aftuni fi ru'ya in kuntum lirru'ya ta'burun. Kaga a nan almaliku a nan kuma ana nufin sarkin Misra, ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Sannan daga cikin sunayen nan akwai Rabbu. Kalmar ar-rabbu ana kiran Allah ko? Qul a'udhu bi rabbin nasi. Waye rabbun nasi a nan? Allah tabaraka wa ta'ala. Anan kuma sai Allah yake cewa wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka nan ma Allah kenan, wa yu'allimuka min tawilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun Hakim. A can kaga Allah ne duka rabbu a nan. A cikin suran kuma sai Allah ya ce ya sahibai sijin amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamaran. Kaga rabbu a nan kuma ba ana nufin Allah ba ne, ana nufin sarki ne. Sannan idan kun lura daga ƙarshe Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa akan Annabi Nuhu lokacin da Annabi Nuhu ya ɗebo jama'ansa a cikin jirgi, bayan sun zo cikin jirgi, jirgin nan ya tsaya, Allah ya ce fa iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wa anta khairul munzilin a nan waye a nan? Allah ne. Allah ne ya ce wa qul, Allah ya ce ka ce rabbi anzilni munzalan mubarakan, Allah ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta lallai kai Allah kai ne khairul munzilina, mafi alkhairin masu saukar da bayansu a gurin da ya dace. To ga Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf, shi kuma da ya tashi ya ce walam ma jahazahum bi jahazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufil khayla ufil kaila wa ana khairul munzilina. Waye khairul munzilina nan? Annabi Yusuf. Kaga a can khairul munzilina Allah. To sai yasa idan mutum ya tashi kar ka yi garajen kafirta yan uwanka musulmi da abin da baka fahimta ba, abin da muke kira a dawo da hankali kusa. Akwai abubuwa na fahimtoci wanda in an zo an faɗa maka sai kaga abin da ka fara cin karo da shi Qur'ani ne ko hadisi ne. Da haka amma dan Allah ya arawa bawa suna daga cikin sunayensa ba shi yake gwada wannan bawan yayi daidai da Allah ba. A'a, Allah sami'un ne. Ni ma yanzu ina ji, amma kuma sam'ullahi laysa ka sam'i ko sam'i laysa ka sam'illah, ji na ba irin jin Allah ba ne. Saboda ni yanzu ina buƙatan sai na nemi kunne na ji. Sai yasa wanda aka samu in kunnensa ya samu matsala ma baya ji. To shi Allah ya da kunne yake ji? Baya ji, yana ji ba tare da kunne ba. Yanzu Allah yana gani ina gani, amma ni sai da ala da ido nake gani. Shi kuma Allah ba sai da ido ba yake gani, tabaraka wa ta'ala. An fahimta? To haka abubuwa suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A in Allah yadda za mu tsaya akan wannan ayan a nan, saboda kamar yadda na gaya muku a shekara ta zagayo insha Allah ya kamata a ce mun fara da amsa tambayoyi, to amma kuma yau ne ranar farko. A in Allah yadda masu tura tambaya akwai namban da ake sawa a fejikan mu da ake karatu, wanda namban Malam Bayaki ne yana nan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a tura mai tambaya, in an turo shi kuma in ya turo mun tambayar da na dan laluba na ga zan iya ta yi daidai da ni shikenan, wanda kuma tafi ƙarfi na mu ma sai mu tura gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙata. Akwai limamin wannan masallaci, babanmu Malam Dazimi, Baba Dan Azumi, a cikin minti 2 insha Allah kafin a rufe muna son in baka wannan dama insha Allah, saboda a dan yi mana magana ko na minti 1 sai a yi addu'a insha Allah. Eh, a dan matso masa da kujera. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode ma kawo wannan rana da mu yin tafsiri a wannan shekara. Wannan suka wuce, Ubangiji Allah muna roƙonka gafarta mu. Mu da muke da rai, abin da muke yi wajen malamai, Allah ya sa mu yi amfani da shi. Kuma Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ka taimaki ƴaƴanmu nan su zama mutanen kirki. Allah ka kira mu da ƴaƴayenmu. Allah ka kira mu da ƴaƴayenmu. Allah ka musu albarka, Allah ka musu jagora. Allah ka raba su da sharrin Yahudu da Nasara da Wahabiyawa. Dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullah. A cika mana da addu'a. Insha Allah. Mun samu fatihatu khairin kenan insha Allah. A nan zaka riƙe kasa.
Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.